Huɗubar mu ta yau tana tsokaci ne a taƙaice akan abin da ake ce ma son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu duba mu gani da abin da su magabata suka yi, wanda suke an ce mana tashabbahu bil kiram in lam takunu mislahum fa inna tashabbaha bil kiram fala, wanda an ce mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su kuma mu yi iyakayen mu, domin dukkanin addini sarƙa ne. Idan abin da kake yi bai yi sarƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk yadda kake gani ne da kyawu, to aikin banza kake yi. Ɗan uwa musulmi, to sai mu auna mu gani da abin da wasu suka ɗauka son Annabi, su an masoya Annabi, da abin da muka rairayo a nan ciki maganganu na magabata. Da farko, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Muna ƙara gode musu, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wurin Allah daga sharrukan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Lalle wanda duk Allah ya shiryar da shi, to babu shi babu ɓata. Wanda yake shi kuma dama ɓatacce ne, babu shirya tare da shi. Allah shi kare mu. Mun tabbata ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Mun tabbata lalle abin yabon nan shugabanmu, annabi mu, mai cetonmu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wannan kalmomi guda biyu, babu wasu kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi son ka ambace shi da su irinsu, ka ce mashi bawan Allah, manzon Allah. To in baka ce mashi ba, me za ka ce mai? Duk abin da ka ce mai, ka rage mai kima. Wannan kalmomi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, ka ambace shi da su. Abduhu wa rasuluhu. Dan uwa musulmi, mu sani lalle magana ta gaskiya, magana ta gaskiya shine magana Allah subhanahu wata'ala. Da an ce abu magana Allah ne, kamar Alkur'ani mai girma, kaga magana Allah ne, to an kai kololuwa. To ita ce magana. Haka kuma shiriya, shiriya ta Annabi Muhammad ita ce shiriya. Ɗan uwa masu girma, lalle ayoyi na Alkur'ani masu girma sun nuna, sun shirya abin da ake ce ma son Allah da manzonsa. Allah ya girmama bawansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da baiwawaki da yabo da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai ayoyi da yawa, sai dai waɗanda mutum ya jiya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama annabinsa, ya yabi annabinsa. ‘Yan uwa musulmi, lalle son Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu wajibi ne, mu so shi, mu girmama shi, mu kuma yawaita salati zuwa gare shi. Sannan kuma ‘yan uwa, mu sani dukkan wannan abu addini ne gare mu, kuma akwai yadda Annabi ya koyar da mu, domin ya koyar da sahabbai, sahabbai sun koyar da almajiransu, kuma almajiransu sun koyar da almajiransu har ya zuwa yanzu. Don haka idan mutum ya kuskure daga haka, da haka salati muna da wanda Allah subhanahu wata'ala da mala'ikunsa suka yi, kuma Allah ya yi kira ga masu imani su yi. Don haka salatin da kan riƙe, wanda kaka girmama, wanda kaka ganin ya haiko wani daraja gare ka, to shine wannan wanda Allah ya yi, mala'iku suka yi da masu imani. In ba shi ba ne, to kaga tun yanzu dare bai yi ba, sai ka yi ƙoƙari ka gyara. Don haka mu dai muna nan ga salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, salatul Ibrahimiyya da sauran dai siffofi na salatin Annabi. Ɗan uwa, ana son mu yawaita salati da salami zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da jama'ar gidansa da sahabbansa gabaki ɗaya masu girma. Ɗan uwa, mu sani lalle ayoyi da yawa sun nuna girma da soyayya ta Allah subhanahu wata'ala zuwa ga annabinsa, annabin rahama, tsira da aminci su tabbata gare shi. Ɗan uwa musulmi, lalle akwai aya ta Alkur'ani mai girma wadda ke magana, wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa haka nan mun ka sanya ku al'umma mahi alherin al'umma, mun sanya ku al'umma mahi alherin al'umma domin ku zamo Shaida ga sauran al'ummomin da sun ka gabace ku da sauran mutanen da sun ka gabace ku. Kuma haka yake, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaida ce ga dukkan al'ummomin da sun ka gabace mu tun farkon duniya, domin Alkur'ani mai girma ya zo muna da ƙissoshi daban-daban na jama'a da annabawansu wanda sun ka gabace mu. Shi kuma Annabi Muhammad shi kuma zai zama shaidu a gare mu, ma'ana ya isan muna da manzanci, ya isan da annabta, ba abin da annabi ya ɓoye. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙo ne ga baki ɗaya, ba abin da ya ɓoye, to akwai wani nan da baya baya wanda zai cewa an bashi wani abu wadda shari'a, ko an bashi wani salati wai cikin wata takarda ta haske, kuma ya zama shari'a, har ka so ne ka yi shi da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babban kuskure ne. Mu dai salatin Annabi ya ishe mu. A wannan aya kuma Allah maɗaukin sarki yake cewa shi Annabi Muhammad mai bushara ne ga wanda ya yi ɗa'a ga Allah da manzonsa da samun aljanna, shine gida na ƙarshe na rahama, shine aljanna. Domin haka duk halin da ka samu kanka ciki a nan rayuwar duniya ta wahala ko talauci, kadda ka yi ƙoƙari ka rabu da imaninka, ka tsaya bisa ga dugadugan imani. In ma talauci ne Allah ya jarabce ka nan, iyakarka da shi nan duniya, in kan mutu kana mai imani, kana musulmi, to ka samu arziki na har abadin abada, har gaba ga abada. In ka mutu kana mai imani, ka cika da kalma shahada, to ka samu wannan aljanna, don bushara ce Annabi yayi ga wa'anda sun kai da'a gare shi. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne ga wa'anda sun ka saba mashi, da cewa lalle akwai azaba mai kuma tsanani. Allah shi kare mu. Yan uwa musulmi, son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kasancewa mahi ƙarfi ga dukkan al'umman musulmi. Ka so ne da babanka da ɗanɗanka da ‘yan uwanka da matanka ko matarka da dukiyarka gaba ɗaya, an ka tattara su, kana iya ba da su akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai son ka ya kai haka ya zama so. A wata aya Allah maɗaukin sarki yana cewa abinda manzo ya zo muku da shi, to ku riƙe shi, abinda Annabi ya hana ku da gare shi, to ku hannu. Shin wanga abu da wata al'umma ta ɗauka matsayin addini yanzu, ga sunan gungu-gungu suna ta yi, shi yana cikin abin da Annabi ya zo da shi? Yana ciki ya ce mu yi, shi na sa mutane suka yi, ko dai wannan ta ayat tambaya ce, don shi addini sarƙa ce. Dole addinin ka yi daidai da koyarwa da tarbiyya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In bai daidai da haka nan ba, duk dukiyar da ka kashe, duk wata shawa da kaka gani ciki, duk wani abu da ka gani ai ya faɗaɗa, ai yana da kyawu, ana yi wuri kaza, ana duk shirme ne. Idan bai yi daidai da koyarwa Annabi ba, wallahi baka ma fara addini ba. Ɗan uwa musulmi, a wata aya Allah madaukin sarki yana cewa wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi ma Annabi da'a, to kun shirya fa. Wa ma ala rasulu illa al balagul mubin. Shi babu abunda a wurin mai tsira da aminci ille isar da saƙo bayyananne, kuma Annabi ya isar. Ɗan uwa musulmi, mu sani lalle son Annabi Muhammad wajibi ne ga dukkan musulmi. Dole ne ka yi son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanka, dole ne ka yi son Annabi da iyayenka da 'ya'yanka da kowa naka. Ɗan uwa, kuma son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da son Allah subhanahu wataala, yana tare da son littafin Allah, shine Alkur'ani mai girma, kuma yana tare da son sunna, wato ita ce hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ce kana son Annabi, amma kuma baka son hanyarsa, don baka ma son a ce maka ahli sunna, ka ja daga kana can ka ja taka ƙungiya da taka jama'a da sauransu. Dan uwa, kuma mu sani lalle wajibi ne yi ma Allah da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu sani dukkan wani addinai da aka yi can baya wanda ka iddi'ayin su suna bisa ga wasu addinai kamar Yahudu da Nasara, to dukkan shari'o'insu shari'a Annabi Muhammad ta shahe su. Aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa ya shahe shari'o'insu. Da za su rayu su cin mashi, To dole su yi da'a gare shi da shari'ar da ya zo da ita. Ɗan uwa, babu wani wuri wurin tafiya ga wani mutum banda da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi nashi na wanda Buhari ya ruwaito shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa imanin ɗayan ku bai cika har sai ya sona da ɗansa da uwayensa, ka dukkan al'umma ga baki ɗaya sai ya sona da su. Domin siffofi daga cikin siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi baya magana da son zuciya, babu son zuciya cikin al'amarinsa. Tun ma wahayi yana sauka, idan aka yi mashi tambaya akwai sidda yake saurarai, sannan sai wahayi ya sauko, sannan ya zo tare da amsa, sai ya ba mutane amsa. Don haka magana Annabi tare take da magana Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, dalili na son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalili ne na rayuwa tabbatatta wanzazza tun daga nan duniya har alƙiyama, ‘yan uwa musulmi. Amma wannan ya tattara sai ka auna, shin daidai yake da abin da magabatan nan suka faɗi? Son ka da aikinka da gwagwarmayarka da kaka yi ta yi daidai? In ba ta yi daidai ba, to kaga sai ka dawo, lokaci bai kure ba, sai a gyara. Yan uwa, ya wajaba ga dukkan musulmi ya zan ya iya fansa Annabi sallallahu alaihi wasallam da rai ne da dukiya ta da komi na shiga baki ɗaya. Sai in ka ji haka a cikin ranka, sannan ka zama masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata aya mai Allah maɗaukin sarki yana cewa lalle Annabi shi ya hi kowa daga cikin muminai, daga cikin kawunansu. Annabi shine saman kowa a cikin muminai, matayen Annabi kuma uwayen muminai ne. To kuma sai ka yarda da haka, sannan ka zama mai so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ba mu ikon bincikawa mu gane, mu san menene ake ce mu son Annabi, mu yi aiki da abun, mu yi riko da abun. Allah shi ba mu sakamako da aljanna rahama. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al-azim al-jalil yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumur rahman.